Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafinmu mai suna Mamaya na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Tana gama hayaƙinta, ta sunkuci kayan tsibbinta ta shige ɗakinta tana masifar ba wanda ya isa ya ƙara hana ta magani a gidan nan. Tana shiga ɗaki cikin masifar ta ajiye kaskon hayaƙinta ta fara cuku-cukun cire kayan fulanin da ta saka ne idonta ya kai kan duban madubin ɗakin. Ido ta sake warowa waje tana kallon madubin don ƙara gaskata abin da take hange a cikinsa. Na shiga uku ni Huraira. Uban me ya kawo tsagar 'yan bori ga fuskata haka? Da isa gaban madubin ta yi, ai kuwa ta ga wata mahaukaciyar tsaga caɓa-caɓa ga fuskarta. Ba kyan gani, duk jini ya bushe. Malam, kana ina? Ka zo ka ga abin mamaki, ni Huraira na shiga tara na fice 20. Ko motsi bai ba duk da ya ji yadda take ihun ya je ya gani. Yau kam ta kai shi inda bai tsammanin za su daidaita, saboda ba zai lamunci shirka a cikin gidansa ba. Bilkisu ce ta nufi ɗakin da saurinta, Malam Ahmad ya dakatar da ita cike da takaici ya dubi Bilkisun ya ce, "Ɗiyar kirki, kar ki je, rabu da ita, da ni take magana." Ba don ta so ba ta koma ɗakinsu tana hawaye, har ga Allah tana jin tausayin innar tasu, domin tana hanyar da ba ta ɓullewa ko kaɗan. Inna kuwa kamar wasa ta ga fuskarta na sauyawa zuwa ta wata bafulatana da ke kawo musu tallar nono sak. Ji ta yi an kamo hannunta cike da tunanin malam ɗin ne ya sa ta fusgewa da cewar, "Malam, ai na san ba ƙaunata kake ba yanzu, don haka ba ka damu da duk uwar da ta same ni ba. To kai ma kanka, don ni da ka so ni da kar ka so ni uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya." Sai da ta kai aya sannan ta kalli bayanta inda aka riƙe mata hannu. Ihun ku zo aljana malam, na shige su malam, bafulatanar aljana a kaina. A radin Allah ba ma son wauta, ni za ka tara ma bil'adama a bayan kai ka kira ni? Zuwa lokacin a radin Allah ba ma son wauta, ni za ka tara ma bil'adama bayan kai ka kira ni? Zuwa lokacin babu inda bai rawa jikin Huraira, tsabar firgita da tsoro. Cikin kallon ƙurilla Bafulatanar ta ce, "A kan kira mu kana zagin mu, a za ka ci ubanka a radun Allah yau." Inna Huraira baki ya datse, tunanin addu'ar koran fulanin aljanu da kakarta ta koya mata tun tana ƙarama take yi, amma ta kasa tuno ko da kalma guda ce daga cikin addu'ar. Mari ta ko'ina aljanar ta dinga zabga mata, hakan ya sa ta cika gidan da ihu, dole malam ya nufo ɗakin Hurairar don ya ji abin da ya zarce tunaninsa. Yana shiga ya ganta sai wata birgima ƙasa take, tana ihu ta rufe fuskarta. "Ke yanzu Huraira har abin naki ya kai ga hawa bori?" Jin muryar malam ya sa ta ƙara ƙarfin ihunta, wai ita nan don ya tausaya mata, sai abin ya kuma malam ɗin. Ya fice ɗakin sai ga shi da uban rushi ya ajiye ya ce, "Bari dai na taimaka miki, na ga lamarin naki azimin ne." Ya kawo uban barkono ya zuba cikin rushin. Ya yi wuf ya fice daga ɗakin ya ja mata ƙofar ya rufe. Kullum sai ya malam ya je gun Nasir sun zanta sosai, wata shaƙuwa ta shiga tsakaninsu. Shi dai Nasir duk tunaninsa ya malam ɗan uwan su Bilkisu ne kuma gidansu yake zaune. Sai dai akwai abubuwa da dama da yake son tambayar ya malam ɗin, amma ya kasa. Ko da yaushe tare suke zuwa gun Bilkisun su yi ta fira. Kowa na son tambayar kowa ina labarin ya malam ɗin Bilkisu da Nasir, amma sai suka kasa tambayar. Gaba ɗaya kowa ya san Bilkisu da Nasir soyayya suke a layin nasu, wanda jira ake kawai Bilkisun ta shiga aji shida a saka ranar auren nasu. Malam Aminu kwance ɗakin mamarsu ana jinyarsa, amma bai iya ko ɗaga harshensa balle ya yi magana. Jikinsa duk ya kwaye kamar wanda aka yi ma fitsarin ruwan zafi tafasasshe.
Sai da ya kwana ya wuni sannan ya farfaɗo, daman ga shi magana ta gagara daga gare sa. Da ya rufe idonsa ganin Bilkisu yake tana cin naman kan mutum. A kwana na biyu ne ya tashi garau, hatta tuyar da ke jikinsa babu ita, ta ɓace. Abin da ya ba mutanen gidansu mamaki kenan. Ya shirya tsaf ya tafi makaranta domin ya san cewa a can ne kawai ya fi ƙarfin sihirin Bilkisu. A can ne kawai zai iya ɗaukar mataki a kanta. Ba ta da yanda za ta yi da shi. Don haka ya yi alƙawarin yau idan ta je sai ya yi mata abin da aljanu ma ba su iya ɗauka. Islamiyyar ta hargitse yanda Malam Aminu ke jibgar Bilkisu tamkar ya samu wani ƙato a filin dambe suna dambacewa. Ita kuma banda kuka babu abin da take yi. Ga sauran malaman duk sun tafi ganin filin da za su yi saukar karatun Ƙur'ani ranar Asabar. Don haka suka tafi da wasu yaran don su gyara wurin a tsara yadda komai zai tafi daidai yanda ake buƙatarsa. Shema'u ce ta ruga da gudu cikin kuka ta nufi gidan su Bilkisu don ta kira babansu ya zo kar a kashe masa yarinya da duka. Suna zaune a ƙofar gida shi da Mejo Nasir suna ta fira Shema'u ta zo gun a sukwane tana uban haki. Ta kasa ma furta kalma ko ɗaya sai kuka take yi ba ƙaƙƙautawa. Baban su Bilkisu ya dube ta a ɗan ruɗe yana duban bayanta ko zai ga Bilkisu ita ma. Ganin bai ganta ba ya sa shi tambayar ta, Shema'u, ina kika baro ƙawar taki ne kike kuka? Da ƙyar ta samu ta ambaci sunan Bilkisu tana nuna hanyar da ta biyo. Har ta ƙule Mejo Nasir ashe yanda take karkarwa ta ƙi bayanin yadda aka yi. Tsawa ya daka mata cike da masifa yake maimaita mata tambayar, ina Bilkisu? Nutsuwar dole ta zo mata ta fara bayyana abin da ke faruwa. Ai ba su ankara ba sai hangen Nasir suka yi ya sha kwanar titi ya nufi hanyar Islamiyya. Dukanta yake da gaske, duka ba na wasa ba, har ta kai suma. Amma bai saurara mata dukan ba. Yana son daina dukan yana hango azabar da ta yi masa a kangon gidan da ta kai shi. Saukar duka kawai ya ji, wanda sai da ya tuntsura ya sake tuntsurawa kansa ya fashe, numfashinsa ya ɗauke ya tafi doguwar suma. Gaba ɗaya ba wanda ya ga zuwansa sai ganin wuntsilawar Malam Aminu kawai suka yi, ganin ya baje ba numfashi. Sake fusgo sa ya zai masa wata mahangurɓar duk da a sume yake. Allah ya iso da Baba gun a gigice ya riƙe hannun Mejo Nasir ɗin. Yana cewa ya ƙyale shi haka nan, ba mamaki laifi ta yi masa yake hukunta ta. Duƙawa ya yi gabanta yana kallon yadda take sauke numfashi bayan shafa mata ruwan da aka yi. Hannunta ya riƙe yana jin ƙuna da zugi a ƙasan zuciyarsa. Tabbas zai raga ma mutumin nan ba. Dole ya hukunta shi hukunci mai girma da azaba tunda ya iya yi ma yanda yake so irin wannan jahilin dukan. Wata 'yar kyarma-kyarma ya fara, jikinsa baki ɗaya na jijjiga, idanunsa sun juye zuwa na ɓacin rai. Gaba ɗaya ajin an yi shiru, kowa ya razana da ganin yanayin Mejo Nasir ɗin, musamman waɗanda suka gane sa. Shi kansa baban ya tsorata da ganin yanayin Nasir ɗin ainun. Malam Aminu kuwa ya yi nisa, don haka Baba ya saurin yayyafa masa ruwan da aka shafa ma Bilkisu. Ya buɗe ido a hankali yana tunanin me ya faru da shi ne haka. Ya san dai daga cikin sirrin Bilkisu da ya sani akwai na in ta shigo makaranta komai na daina tasiri a jikinta na sihiri. To yau me ke faruwa ne haka? Ganin ya farka ga alama bai ji wani jiki ba ya sa Mejo kafta masa wani uban mari da gaba ɗaya sai da ƙarar saukarsa ya amsa ajin. Jini ne ya yi tsayuwa daga fuskar Malam Aminu. Baba ne ya girgiza Nasir cikin faɗa yake tambayarsa, shin kashe sa za ka yi don ya dake ta? Shin ba ka da hankali? Idan ya samu matsala fa? Cike da ƙunar zuciya ya sadda kai ƙasa yana kallon fuskar Bilkisun, duk ta yi kumburi, idanunta sun yi ƙanana jajir da su. Miƙewa tsaye ya yi ya nufi ƙofa, ko waige bai yi ba, hannunsa riƙe da na Bilkisun wanda dole ta sa ta bi shi saboda yanayin riƙon da ya mata ba na wasa ba ne. Cike da tausayi Baba ya sake zuba ma Malam Aminu ruwa ya dawo hayyacinsa.
Amma fuskarsa gaba ɗaya ta sauya abin tausayi abin dariya. Su kansu yaran ajin jikinsu ya yi sanyi ainun ganin duka biyu kacal ya sauya Malam Aminu kamanni. Zuwa na ban dariya, wasu kasa daurewa suka yi sai da suka dinga sunna kai suna darawa. Baba ya taimaka masa ya fito daga cikin ajin, ya tsaida adaidaita zuwa asibiti don a duba jikinsa don ya san ba zai rasa rauni cikin jikinsa ba. Ga yanayin yadda yake tafiya jiri na ɗibarsa. Haka suka isa asibiti, Malam Aminu bai san abin da yake faruwa ba, shi dai yana da tabbacin tsafin Bilkisu bai tasiri cikin makaranta, to yau ya aka yi haka? Baba ke ta jera masa sannu a kai a kai, shi kam ko baki bai son buɗewa, yanda ya ji leɓɓansa sun yi masa mugun nauyi kamar wani dutse, ga azabar zafi da hancinsa da gefen idonsa ke masa haiƙan. Cikin lokaci aka duba shi, aka ba shi magani tsamin jiki da sauran na rage zugi da shawarar ya yi amfani da ruwan zafi ya gasa jikinsa. Baba ya biya kuɗin ya sake saka shi mota zuwa Islamiyyar don bai san gidansu ba. Tun da ya ja hannunta suka fito bai zame ko'ina ba sai da ya fito daga cikin makarantar ya fiddo wayarsa ya tura message ya maido. Ko kallonta bai son yi, ji yake tamkar ya koma ya sake koya ma banzancin hankali. Suna tsaye a gun ya ga Baba tallafe da tsinannen ya tafi asibiti da shi. Ba su jima da tafiya ba aka kawo masa mota ya saka ta ciki ya shiga, shi ma ƙaninsa Umar ya ja motar da ƙyar ya iya gaya mata asibitin da zai kai su. Su Malam Aminu na fita ajin suka saka ihun gaske suna kwaikwayon yadda Malam Aminu ya yi tsalle ya faɗo ƙasa ya yi tsit tsabar azabar da yake ji. Wasa-wasa duk suka dinga ihu suna jin daɗin lamarin. Wasu na tuhumar Shema'u a kan me ta kira baban su Bilkisu bayan ta kira sojan da zai maganinsa. Ita dai ba baka, yanzu tunaninta hukuncin da Malam Aminu zai mata idan ya ji ita ce ta kira masa wanda ya masa ɓarin makauniya har ya fice hayyacinsa take. Kuka ta fashe da shi mai ƙarfi wanda ya sa gaba ɗaya ajin suka nutsu suna kallon ta. Na shiga uku, idan Malam Aminu ya san ni ce na kira aka yi masa wannan dukan wallahi ya zan yi da raina ni Shema'u, wallahi ban iya ɗaukar dukan da yake ma Bilkisu ni sam. Haba Shema'u, uban wa zai gaya masa an yi haka? Ai ko tambaya ya yi cewa za mu yi babanta ne ya zo da wani ya yi masa haka, ba mu san komai ba. Bayan hakan sai lokacin Shema'u ta ware har ta fara dariya suka ci gaba da tsokanar yadda Malam Aminu ya ji hannun maza. Kafin su isa har zazzafan zazzaɓi ya rufe ta, banda kyarma babu abin da take, jikinta sai hucin zafi yake. Abin da ya sake hautsina sa kenan ya ce Umar ya yi kwana ya koma makarantar Islamiyyar. Sanin halin zuciya irin na yayan nasa ya sa ya yi kwana ya koma hanyar Islamiyyar yana addu'ar Allah ya sa an kau da Malam Aminu daga makarantar. Kuma yana zuwa zai gudu don ma kar ya ce ya kai sa gidan su Malam Aminu. Sanda su Baba suka koma makarantar su Malam Sirajo sun dawo daga ganin filin da za su gudanar da saukar karatun Alƙur'ani. Suna cikin tattaunawar ne Baba ya shiga cikin masallacin da suke tattaunawar da sallamarsa. Yana tallafe da Malam Aminu da rigarsa duk jini, fuskarsa ta ida hayewa tamkar fanke, ta yi wani tul da ita. Cikin nutsuwa Baba ya kora musu jawabin abin da ya sani, ya ƙara da cewa ita ma yarinyar tana asibiti tare da yayanta Nasiru. Shiru suka yi domin gaba ɗayansu suna da labarin yadda Malam Aminu ya takura wa yarinyar, a kullum sai ya dake ta ya wahalar da ita. Wanda hakan ta sa aka sake masa aji aka maida Malam Kabiru ajin don kawai ya fita sabgar yarinyar, ashe hakan bai sa ya daina ba. To ai yau ga shi ya ja ma kansa gaban ɗalibansa an canza masa halitta a banza. Kawai dirin motar sojoji suka ji kafin su ankara sun faɗo cikin masallacin. Fuska ba fara'a suna ta muzurai. Waye Aminu? Cewar wani murɗaɗɗen soja. Tsit aka yi a gun ba wanda ya samu ko damar haɗe miyau. Cike da muzurai ya shigo cikin masallacin, ko gama shigowa bai ba ya kwashe soja uku da mari. Yana cewa, ba don ku tsare su na turo ku ba, don ku tafi da shegen can ne na turo ku. Ya nuna Malam Aminu da yatsa.
Sai lokacin Baba ya samu ƙwarin gwiwar yin magana, "Ashe Nasiru ban ce ka yi haƙuri ka bar maganar nan ba, ko ban isa da kai ba ne?" Hannu a dunƙule ya kai ma bango naushi ya juya ya fita. Sojojin suka mara masa baya, ya afka mota ya ja ta da uban gudu ya bar Umar tsaye yana Allah ya kiyaye hanya. Don ko da wasa bai san daman ya ce ya kai su yanda yake a haukacen nan. Su ma sojojin bayan motar Mejo Nasir suka rufa da gudun tsiya. A nan aka yi ma Malam Aminu jaje tare da nasihar abin da ya bai kyauta ba, aka kai shi gidansu. Kai tsaye asibitin su ya nufa da ita aka ba ta gado. Ya nufi gidan su Bilkisun da sauri don ɗaukar Inna Huraira ta zauna a gunta. Ita kuma Inna Huraira lokacin ta barbaje kayan maganinta da aka bata. An tabbatar mata da in dai ta yi hayaƙin awa 4 to za ta kori duk wani aljanin da ke zaune a gidan. Ta fara hayaƙin kenan ya shigo gidan a hautsine yake gaya mata Bilkisu ba lafiya. Ta zo su je asibiti ta yi jinyarta. Wani banzan kallo ta bisa da shi tana jin ko malam ne kwance asibiti ba ta zuwa sai ta gama maganinta, balle wata Bilkisu can. To fa. To fa ko ya za ta kaya tsakaninsu kenan? Inna dai ga dokar maganinta, shi kuma Mejo Nasir ga abin da ya kawo sa. Masu sauraro, ku tara a shiri na gaba domin jin yanda za ta kasance tsakanin Mejo da Inna Huraira.